Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare. A wannan rana ta Alhamis 28 ga watan 3 2013 za a saurari karatun Jawharatul Tauhidi daga bakin Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗe cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, wanda hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka ɗauki nauyin wannan recording. Domin ƙarin bayani suka buga telefon 08091274707. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.
Allahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala silatihi, summa salamullahi ma'a salatihi ala nabiyyin ja'a bit tauhidi wa qad ara ad-dinu an tauhidi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdu, godiya ta tabbata lillahi ga Allah, ala silatihi bisa baye bayansa, jam'u silatin ai hiba aw al'ada'u, summa salamullahi, sannan taslimi na Allah, amintarwar Allah ta tabbata ma'a salatihi tare da salatinsa ala nabiyin bisa annabin nan da ja abit tauhidi ya zo da kaɗaita Allah. Wa qad ara dinu, a halin addini ya wofinta ko ya tsiraita an tauhidi gaburan tauhidi. Ana addini amma ba tauhidi. Na ahli kitabi sun harrafa sun ce Allah uku ne. Na to wa'izinmu ne na rijiyar lemu, lale marhaba lale. Wa qad ara dinu, ta addini ya tsiraita a halin an tauhidi gaburan tauhidi. To shi ma wannan jama'a bai kamata mu shiga ba a yi tarihin tauhidi ba. Yana da kyau a yi tarihin tauhidi kuma a wajen da mutane su fahimci me tauhidi, menene mahimmancin tauhidi, ko da a taƙaice ne. To sai a shiga karatu kuma. To amma dai gashi yau an fara, Allah ya sa mu dace. Salati ga annabi. To ai abin da za mu yi, na goyi bayan wannan, sai dai muna da marakizu da yawa, sai mu ɗauki su batun a kai ta wani gu, tun daga abubuwan sun yalwata. Yanzu ga wannan masallaci, a ran juma'a za a buga rufi na Maidile. Allah ya nufa na ji an siyo kwanan rufinsa, kuma ran juma'a za a je a buga a silin. In Allah ya taimake mu ma muka samu ya haɗu kafin hatama, to juma'ar hatama a can za mu buɗe sallar juma'a. To kaga ai a iya sawa a can. Wannan abu ne mai kyau, musamman ita subuhatun nan, ai sai an karanta ta za a san me a ciki. A haka yanzu sai ka zaci Kadiriya ce a cikinta, abu ya fi ƙarfin Kadiriya da itan da ƙare-ƙare ciki. Yanzu abu na farko a ciki ai kisanu ne. Kisanu tasawufu ne, zallan tasawufu, wanda dukkan saliki yana buƙatarsa. Aka sa jama'a za su amfana da wannan. Da haka wannan na goyi baya. Dan gyaran shine alherin da muka dasa na nan, to a ɗau wani kuma a kai wani gun mai rarraba hasken. Yanzu ai alfiyatu siyar, alfiya wadda anan ita ma mun saukarta, ai akwai tsarin za a maimaita ta, amin, saboda a faɗaɗa ta, a sharhanci wannan urjuza yadda ya kamata. To amma ita fa sai mai himma, dan a jami'u Sheikh Abdulkadir za a yi ta. Duk sati za mu samu rana a kai a sake maimaita alfiya, a mata sharhi wanda ya dace da girmanta, ta ƙunshi al'amura da yawa. Ita kuma su bahatu za mu iya mu kai ta jami'u Maidila, duk da za mu sa masa suna, amma dai ba a tsayar da sunan ba, za a sa masa insha Allah ta'ala. To mala ɗan guyayi Alfindiki, To Allah ta'ala ya ji kansa. Ana gaita mutane addu'a shekara 5 ta Malam Shawu dan Guyayi. Allah ta'ala ya masa rahama. Baya ga nan, liman yake mun text saboda sha'afa abubuwan sun yawa. Ni na manta ma yau Alhamis din ana karatu Kabara. To sai da liman ya mun text, sai nake cewa to me zai hana mu dawo da shi maimakon azahar da al'asar, malam, mu dawo da shi Laraba ma, sai a dinga yi dai a wannan lokacin 4 zuwa 5 ran Laraba. Yayi kenan, sai a mai da shi Laraba 4 zuwa 5. Sai a mai da shi 4 zuwa 5. Amin ya rabbi. Da haka jama'a, sati mai zuwa karatu zai koma Laraba 4 zuwa 5 in Allah ya kai mu. Allah ya sa mu dace. Addu'a.
اللهم صل على سيدنا
To game da nan
مستوى جود وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Malam Ibrahim, addu'a. Allahumma inna nas'aluka. Ga fa'ida ta karatu. Allahumma innaka antal ladzi an'amta fa'allamta wa antal ladzi fatahta fa'alhamta falakal hamdu kama akramta fa fahamta wa qulta wa qawluka al-haqqu wa wa'aduka as-sidqu sanuqri'uka fala tansa wa qulta wa 'allamnahu min ladunna ilma wa qulta wa 'allama adama al-asma'a kullaha. As'aluka bi fadlika min fadlika an tu'allimani kama 'allamtahum wa tulhimani kama 'allamtahum wa tahfaza ma mananta bihi alayya kama hafiztahu alaihim fa qulta inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam ku wa sallim. Wannan ana son ga mai neman ilimi kafin ya fara karatu ya yi ta, in an tashi ya yi ta, in zai bi ta ya fara yin ta, in ya gama ya yi ta. Sadda malam ya ban sirrinta sai ya faɗi wani baiti, ku ji da kyau, wanda wannan baitin shi za ku ga duk yadda abu ya faɗaɗa, duk yadda aka shato abubuwa, wannan baitin da malam ya faɗa sai ya zauna a ƙwaƙwalwata, kuma sai nake jin sa a ƙirjina, sai nake ganin sauƙin kowane rintsi. Saboda abin da malam ya ce mu, wa in yakun ayyama nirtaqaita bil hifzi at'abta allazi laqaita. Wannan addu'a ka riƙe ta, to radda duk Allah ya amsa maka ita, ya zaunar da haddaka, to wanda duk ya karo da kai zai wahala. Wa in yakun ayyama nirtaqaita bil hifzi at'abta allazi laqaita. Haka malam ya faɗa min wannan irtijalan rahimahullahu ta'ala. To ni ma na ba ku wannan addu'ar. Allah ya samu dace. Bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Me zuwa ba? Yi sai a salatu. Na. Ai ba da ayari za a ba sai an yi program ne wannan kawai. Bari in tunar da su. Gairil maghdubi alaihim waladdallin. Liman yana tuna min batun buɗe masallaci a Ja'in ran Asabar. Ran Asabar biyu a zahar zuwa al'asar ake son a yi ran Asabar. Mitin kuma jama'a.